الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأنصاره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka saba ko kuma ci gaba da wannan aiki na alkhairi na muƙabala wadda aka fara yinta tun last week, yanzu ma insha Allah za a ci gaba kamar yadda aka saba. Kuma kafin mu fara komi, za mu yi addu'a tukuna, sannan sai mu shiga cikin maudu'i, sai mu yi salatin Annabi. Allahumma salli. Subhana rabbik. Allah sa mu yi wannan taro lafiya. Kamar yadda muka fara, Allah sa mu cika lafiya. Allah ya ba mu nasara wannan taro. Allah kuma ya tabbatar da digadiganmu akan gaskiya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To, kafin mu shiga maudu'i, insha Allah, za mu karanta ƙa'idodi da sharuɗan da wannan zama take kunshe da su, insha Allah ta'ala, gurguje. Na farko, wannan zama da za a yi, za a yi ta ne a yau nawa ga wata mana? 19 ga watan biyu 2017. A 21, 22 ga watan biyar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1438. A yau kuma Lahadi, insha Allah ta'ala. A wannan cikin gari na Bauchi, a wannan wuri mai albarka wanda yake M&J za mu ce mata kawai. Alhamdulillah, wannan zama za a yi ta tsakanin 'yan ɗariƙan Tijjaniya, mu 'yan ɗariƙan Tijjaniya da kuma 'yan uwanmu wanda suke ɓangaren Izalatul Bidi'a wa Iqamatis Sunna. Sa'annan kuma wannan zama insha Allah ta ƙunshi wasu ƙa'idoji wanda za mu gudanar da wannan zama a kanta. Maudu'ai da za a tattauna yanzu shine mafhumul auliya fil Islam. Ɓangaren Izala suna so daga ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya su musu bayani akan fahimtansu akan abin da ya shafi waliyai, sannan kuma za a ba su dama su faɗi tugume-tugumen da suke ganin ba su yarda da shi ba kan abin da ya shafi waliyai da karamansu da karamominsu. Sa'annan maudu'i na biyu, ɓangaren ɗariƙa sun nemi Izala su musu bayani akan maudu'i mai suna tajsim, wato yi wa Allah jiki a ɓangaren abin da ya shafi tauhidi. Saboda haka 'yan Tijjaniya suna tukuman Izala cewa suna yi wa Allah jiki. Saboda haka za su tukume su akan wannan, su kuma za su ba da abin da suke dogara da shi na hujjoji akan abin da suke faɗa. Sa'an nan maudu'i na gaba wanda insha Allah ba yanzu za a yi shi ba, muna gani ko da dare ko nan gaba kaɗan, shine at-tawassul wal wasila. Wato za a yi magana akan tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓangaren Izala suna neman bayani akan tawassuli da 'yan ɗariƙa na Tijjaniya suke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan 'yan ɗariƙa sun ne ɓangaren Izalatul Bid'a za su yi musu magana, wato kalimatu Izalatul Bid'a fil Islam, matsayin kalman Izala a musulunci da yadda ta zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne maudu'ai da za a tattauna insha Allah ta'ala. Sa'annan tattaunawa an gina ta akan wayannan sharuɗa. Sharaɗi na ɗaya, akwai Alƙur'ani, akwai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma akwai aqwalu salafus salih, yanda magabata na ƙwarai suka fahimci Ƙur'ani da sunna da kuma yanda suke tafiyar da lamuransu. Wannan shine sharaɗi na ɗaya. Sharaɗi na biyu, za a ba wa kowane malami minti 20 daga farko, amma idan ya ga dama zai minti 15, zai ba da malamin da ke kusa da shi ya cikita masa minti 5. Bayan an gama wannan, za a ba wa shi ma ɗaya malamin wannan dama. Sa'an nan za a ba da minti 5 Kowane malami ya yi comment akan abun da ɗan uwansa ya yi. Sa'annan za a ba da minti 5, kuma kowane malami za a yi tambaya a ciki na minti 1, sa'annan kuma zai ba da ansa cikin minti 4. Wannan shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku, mun ce wannan hall ɗin tana kunshe da mutane alal aƙalli mutum 15 biyar, banda official mutum 10 10. Wannan shine bisa sharuɗan da muka yi kenan. Sannan kowane malami, sharaɗi na gaba, idan time isa ya koda ya koro bayani, zai yi haƙuri ya aje wannan bayani a take. Daga nan in an nuna masa kawai time yayi, sai ya yi haƙuri sai ya tsaya. Sa'an nan ɓangaren timekeepers, an sharaɗa musu cewa minti 20 na farko kafin ya cika, in malami ya yi minti 10, za a nuna masa yatsa cewa saura masa minti 5, idan mai tsayuwa a minti 15 ne. Idan ya je minti 5 wanda yake na ƙarshe kenan, shi kuma saura minti 2, za a nuna masa cewa saura masa minti 2. Wannan shine sharuɗan da insha Allah ta'ala za a gabatar da shi wannan zama mai albarka a kansu. Allah ya jagorance mu, Allah kuma ya nuna mana gaskiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, kowa ya sa wayansa a silent. Ba tare da ɓata lokaci ba, ni a ɓangare na na ɗariƙan Tijjaniya zan gabatar da malamin da zai
Ka'ida shi ne kar kowa ya sa baki ko ya kabbara ya
Na'am, eh. Sa'annan kuma akwai magana cewa kar wani mutum wanda yake sauraro ko kabbara ko wani hayaniya ko wani abu sa baki a ciki, duka an haramta. Kuma tunda dukkan mu musulmai ne, mun zo da mu fahimci addini, almuslimuna ala shurutihim. Ya kamata a ce kowa ya san matsayinsa ɓangaren addini, ba wai an zo jayayya ba ne. Kuma abin da na manta shine, yadda mutane suke tunani ba haka ba ne. Lalle wannan zaman da za a yi ta, ba wai wannan malamin zai ce na ƙure malam wane ko don na ƙure malam wane ba ne. Su masu sauraro, yayin da aka gama wannan muƙabala, masu kallo su za su yanka hukunci. Saboda haka kawai kowa zai yi sending message ne kawai, zai yi bayani akan abin da ya fahimta. Allah ya ba mu sa'a. A ɓangaren mu na ɗariƙar Tijjaniya, muna da malamin da zai yi presenting na wannan maudu'ai, shine Malam Abul Fatahi Assani, insha Allah ta'ala. Ina mai gabatar da shi a gabanku a matsayinmu na ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Yawa kamar yan uwa, yadda Ubangiji ta'ala ya haɗa ma cikin wannan zaman, a mai gabatarwa ya faɗa na farko game da cewa wannan zaman da za mu yi, muna fatan Ubangiji ta'ala ya sanya alheri a cikinsa. Sannan ba mun zo ba ne manufar wai wane ya ƙure wane, domin mu gane cewa muna roƙon Ubangiji ne ta'ala ya sanya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce mu bi ta, ya nuna mana kuma kuskure mu ƙaurace mata. Wannan shine makasudi, ba wata makasudi fiye da wannan. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci. Wanda zai gabatar ta wannan ta ɓangaren abin da ya shafi su ahli sunna, wanda zai gabatar shine Malam Umar Suleiman. Zai gabatar da abin da ya shafi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auliya Islam, insha Allah ta'ala. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci akan abin da za mu tattauna a cikin wannan lokaci. Kalma ta kusan ƙarshe wadda shi malam ya ambata, wajibi ne mu gane cewa nan ba waje ba ne wanda za mu ta yin hayaniya ana kabbara da wasu kalmomi da suke kamanceceniyan haka wadda za su sanya waje ya zama cewa ba nutsuwa. To gaskiya ba mu bukatan wannan, shi yasa muka sanya shi daga cikin shari'a. Amma muna fatan kuma lalle ɗan uwa za su ba mu haɗin kai 100%. Allah maɗaukakin sarki mana jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ɗan gyara kaɗan da nake son yi wa malam kaɗan, cewa ɓangare na Ahlus sunna muna yi da Izala ne, dukkanmu Ahlus sunna ne ko suna ne wanda ya haɗa kowa da kowa. Saboda haka ina so da ka ƙara jaddadawa ko ɓangaren ku na ɓangaren Izalatul Bidi'a wa Iqamati Sunna.
Ina gani kaman wannan kalmar ba zai kawo hayaniya ga dukkan wanda ya san su wane ne wato waɗanda suke ‘yan Izala ba. Duk kalma ce ƙwaya ɗaya, ahli sunna ce, ba wani kuskure a ciki.
In an ce waɗanda suke kan wannan fannin, ana nufi Ahlus sunna kawai. Duk wanda yake ina gani ba ta kalma fa ta jayayya.
Na'am, to sai ka gabatar da malam.
Yau.
Ya gabatar da shi.
Okay, to insha Allah yanzu malam za mu bashi sai ya ci gaba.
Shikenan.
Na'am.
Duba time.
Time.
Koma ka zauna mana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Ku masu inda ya recording ne ku ajiye wayoyin ku da Allah.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم جميعا من البدع والضلال. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya kaddari saduwarmu a safiya ta yau, wadda shine 21 ga watan Jumada al'ula, shekaran hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1438, wadda shine daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2017 miladiya, wadda mun haɗu da 'yan uwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan safiya ta Lahadi, ba don komi ba sai don tattaunawa domin maslaha ta addinin Musulunci. Kamar yadda bayani ya gabata, abin da ya damu a wannan lokaci shine saɓani na fahimta da yake tsakanin Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamati Sunna, ahli sunnati kenan wal jama'a, da kuma mabiya aqidan ɗariƙa ta Tijjaniya. Yadda mu muke ɗaukan waliyai daban da yadda mu muka ga suke ɗaukan waliyai. Wannan yasa muka zo muka kira 'yan uwa domin su zo su gani kuma su ji kuma su zamo shaidu, su zamo alƙalai game da yadda wali yake a cikin aƙida ta ahli sunnati wal jama'a, da kuma yadda su ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya suke ɗaukan waliyai a wajensu. Kafin kai tsaye in ambaci abin da zan ambata, an gabatar da wani abu wadda na sharaɗi ne, yana da matuƙar muhimmanci. Muhimmancinsa yasa na ga ya kamata in yi magana a kansa. Dukkan musulmai sun yadda cewa addinin Musulunci yana da masdari inda ake samo abu. Addinin Musulunci yana da asali. Duk abin da yake addini ne, lallai dole a same shi cikin ɗayan abubuwa kamar uku, wasu sun ƙara ya zama huɗu. Na farko, dole ya tabbata abu yana cikin Alƙur'ani. Kamar yadda aka ce alƙalai su ne masu sauraro, su ne za su yi hukunci. Dole ya zamo duk abin da mutum zai kawo ya tabbatar da shi ya zamo a cikin Alƙur'ani ne. Kuma in ya kawo aya, dole ya faɗi magabacinsa wadda ya gabace shi cikin magabata ya yadda haka fassara abun yake. Ba wanda zai kawo aya, ina faɗa ne saboda an ce masu sauraro su ne alƙalai. Duk wanda ya kawo aya, dole zai mana bayanin wadda ya fahimci wannan aya ɗin cikin salafu salih, magabata na ƙwarai. Sannan abu na biyu, dole ya zamo hadithi ne, in ba ƙur'ani ba dole ya zamo hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko abin da malaman musulunci suka yi ijma'i a kansa. Don aka akan waɗannan abubuwa guda uku Da mu ɗaura wannan tattaunawa. Duk abin da ya fita cikin Ƙur'ani, ya fita cikin hadithi, ya fita cikin ijma'in malamai, ya saba wa mene? Sharuɗa. In aka ce abu ya kasu kashi kaza, dole a ambaci wanda ya kasa su, ko dai a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadithi, ko kuma hadisin dole sai ya zamo mene? Ya inganta. Domin laisa kullu ma nusiba ila nabi sallallahu alaihi wasallam sahiha, ba duk abin da aka jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam yake zamowa inganta ba. Don haka waɗannan abu uku a kansu ne insha Allah ta'ala muka yi ittifaki tsakaninmu, za mu gina maganar mu akai. Don haka in ya fita ciki ya saba wa mene? Sharaɗi kenan. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, mu ahli sunnati wal jama'a, wadda dai ake ce Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, a yanda muke ɗaukan waliyai shine yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayanin waliyai a cikin Alƙur'ani. Allah ya ambaci waliyai, ya kuma ambaci siffofin waliyai a cikin Alƙur'ani. A suratu Yunusa, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani akan su wane ne waliyai. Ya ce, ala, ku saurara, inna auliya Allah, lallai waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a kansu, ba a jiye musu tsoro akan abin da za su tarar a gaba a ranar tashin kiyama. Sannan wala hum yahzanuna, ba sa bakin ciki ko ba a musu bakin ciki akan ababen da suka tafi suka bari a duniya. Su wane ne waliyai? Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani kuma suke jin tsoron Allah. Waɗannan su ne siffa biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a cikin Ƙur'ani. Dukkan wanda ya cika wannan siffa tabbas waliyi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Al'imanu wa taqwa, imani da kuma tsoron Allah. Kamar yadda Allah ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kamar yadda dukkan mun ittifaqi cewa alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'da, sashi yana fassara sashi a cikin mene? Alqur'ani. Tafsirul qur'an bil qur'an ake gabatar da shi kafin abin da yake aka san shi. Allah ya bayani cewa masu imani. Me ake nufi da imani? Malamai sun ba da ta'arifi akan abin da yake ya shafi imani. Imani a yaren Larabci ana nufin at-tasdiqu wal istislamu, gaskata abu da kuma miƙa wuya, sallamawa. Kamar yadda 'yan uwa Annabi Yusuf suka ce wa ma anta bi mu'minin lana, ba za ka gaskata mu akan abin da muka gaya maka ba ko da gaskiya ne kuwa. Ashe imani a yaren Larabci ana nufin da shi at-tasdiqu. Imani a shari'a ana nufi huwa tasdiqur rasul sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma akhbara bihi anillah wa an yattabi'a hadha qawlun bil lisani wa amalun bil arkan. Imani shine gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkanin abin da ya ba da labari game da Allah, sannan abin da zai biyo bayan gaskatawa shine faɗa da baki da kuma aiki da mene? Gaɓoɓi. Wannan ya tabbata cewa wannan shi ake cewa mene? Imani. Malamai sun ba da ta'arifi akan abin da ya shafi attaqwa, tsoron Allah. Al-Imam al-Qurtubi a cikin littafinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an yake cewa wattaqwa ma'anaha mura'atu hududillahi ta'ala amran na'yan wal ittisafu bima amaraka an tattasifa bihi wa tanazzu amma nahaka anhu. Yace tsoron Allah a cikin musulunci shine kiyaye dokokin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa mutum. Umarni, ka aikata abin da Allah umurce ka, hani, ka hannu akan abin da Allah ya hane ka, da siffantuwa da abin da ya umarce ka siffantu da shi, da kuma tsaftata daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mutum ya siffantu da shi. Wannan shine ta'arifi na imani, wannan kuma shine ta'arifi na mene? Na tsoron Allah. Wanda mun ji duk wanda ya siffatu da wannan siffa a wajen mu ahli sunnati wal jama'a, al-imanu wat taqwa, waliyin Allah ne. Allah ya ambaci mu'minai dukkan su a Qur'ani cewa waliyai ne. Allahu waliyul ladina amanu. Allah ya ce shi waliyi ne na waɗanda suka yi imani. Zalika bi anna Allaha maulal ladina amanu. Bayan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum, a ce yake cewa Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Lallai Allah maɗaukakin sarki da manzonsa su ne waliyanku. Don haka Allah ya tabbatar mana mu a Ƙur'ani cewa waɗannan su ne waliyai. Kamar yadda imani yana bambanta, haka nan ma walittaka gwargwadon imanin mutum da tsoron Allah sa, haka matakin mutane yake. Kamar da Allah ya ambaci cewa akwai as-sabiquna sabiqun ulaikal muqarrabun, akwai kuma ashabul yamin. Don haka duk wanda ya sifatu da wannan sifa cewa mai imani ne sannan mai tsoron Allah ne, ya zama waliyi a wajen ahli sunnati wal jama'a. Sannan waliyi ba a ɗauke masa wani abu daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya kallafa wa bayi. Daga duk abin da Allah ya wajabta, duk abin da Allah ya hana, wajibi ne akan kowa. Don in akwai wadda Allah maɗaukakin sarki ya kamata ya ɗauke masa wani abu na addini ko wasu ababe, da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Mutum zai yi bautan Allah daga lokacin da alƙalami ya fara aiki a kansa har zuwa lokacin da rayuwarsa mene za ta ƙare. Saɓanin akasin yadda muke gani, wasu suna fahimtar wali yana wani abu na farilla ana iya ɗauke masa ko wani abin da ke da alaƙa da mene, wani abin da ke da alaƙa da wannan. Don haka wannan mu shine ma'anar wali a wajen ahli sunnati wal jama'a, mai imani, mai tsoron Allah. Ana iya samun wali cikin 'yan kasuwa, ana iya samun wali cikin masu manoma, ana iya samun wali cikin masu ɗinka takalmi, ana iya samun wali cikin masu sai da rake. Ba wani abu ba ne na wanda yake da wani keɓantaccen daraja. Allah ya ambaci abu biyu, alladhina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani suke jin tsoron Allah, waɗannan su ne waliyai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ijma'i ne na dukkan malaman musulunci. Ba za mu zauna ma ga bayan cewa dukkan malaman musulunci sun tabbatar da wannan lallai shine waliyi. Don haka muna neman malam ya mana bayani game da yadda su a wajensu waliyai suke, domin 'yan uwa su fahimta kuma su saurara kuma su fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
طيب. Minti 7. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar da kwanakin wata ɓangare guda biyu duka ba sai na gabatar ba. Abinda malam ya yi bayani yanzu, Allah ya saka mar da alkhairi. Wannan shine mafhumul auliya au mafhumul auliya inda na Ahlus sunna. Ƙari kuma du shine afdalul auliya. Ba mamaki akwai wa'inda za su fahimci cewa mafifitan waliyai su waye. A wurin Ahlus sunna, afdalul auliya a wurin Allah madaukacin sarki a fahimtar su su ne wa farko su ne annabawa. Farkon waliyai wanda suka fi kowa zamowa a wannan matsayi su ne mai annabawa. Mafifitan annabawa kuma fa su ne manzanni. Su ne kuma mai mafifitan annabawa su ne manzanni, musamman ulul azmi kamar Nuh, Ibrahim, Musa, Isa da kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma kamar yadda muka sani, akwai wanda suke da fahimtar ba haka ba ne ba. Su waliyai a wurinsu akwai wasu hanyoyi da ake bi a zama wali, abin nan, wali, wato a zama wali akwai hanyoyi. To yanzu muna kalubalantar su su ba mu wa'annan hanyoyi da ake bi a zama wali a ta ɓangaren su. Amma mu yanzu mun gaya masu hanyoyin da ake zama wa mai waliyi cikakke a wurin Allah, babu ja. Dukkan Ahlus sunna sun yarda cewa alwali shine wanda yake bin dokokin Allah, baya saba ma Allah gwargwadon hali. Wannan shine wali, kamar yadda ayan suratu Yunus ta faɗa, malam ya riga ya gabatar. A wurin malaman tafsiri kamar Ibn Hajar, afwan, kamar malaman tafsiri akwai Imam Tabari, kusa ana ce masa Imamul Mufassirin rahmatullahi ta'ala alaihi. Sannan kuma akwai manya-manyan malaman hadisi kamar Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi, yake cewa asalin ma'anan wali, al-murad bil wali bi waliyillah al-alim billah, al-alim billahi ta'ala, al-muwazib ala ta'atihi Wanda yake da sanin Allah kuma yake tafiya ya dogara kan wato kowane lokaci galibi akan biyayya wa Allah yake yi, wannan waliyi ne babu shakka. Sannan kuma do shi waliyi ba wai kamar yadda malam ya yi bayani cewa za a ɗauke masa wasu hukumar takalif, babu. Shi ma yadda yake gwargwadon tsoron Allah, gwargwadon walittakansa. Wani waliyin ya fi wani waliyi, kamar yadda wani mumini imani wato tabakan an tabak ne, wani imanin ya fi na wani, wani fahimtansa a addini ya fi na wani. To wannan haka Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine waliyin muminai, yana fitar da su daga dufai zuwa ga me? Zuwa ga haske na imani. So kaga al-aslu imani shine me? Walittaka a wurin Ahlus sunna. Sannan kuma akwai wasu akwal wanda idan suka yi bayani za mu fito da wa'annan bayanai domin mu tuhume su akan wa'annan bayanai, amma sai bayanin su ya biyo baya sai mu bijiro da wa'annan bayanai. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah mun ji bayani daga ɓangaren Izala.
Akwai sauran minti 4. Mun yi maganin cewa in ma sun tsaya ne mu ne za mu shawarta mun ƙare karkare akan haka.
Sauran minti.
Shi ne maganar da Akwai sauran minti 4.
Yawa.
In akwai wanda yake da idraki, to in babu shine sai mu ce to.
To ku yi sauri ma time ana ɗauka ne.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato ni abinda zan ɗan ƙara a nan abu biyu ne. Na farko dai akwai bambanci tsakanin alƙali da MC. In MC MC, in alƙalanci alƙalanci, ya kamata a samu MC daban wanda in an gama abu shi ne kamar dai moderating abubuwa. Wannan mulahaza ce. Sannan abin da nake so in ƙara akan bayanin da suka yi shine su waliyai a aƙida na Ahlus sunna wal jama'a, na farko yana daga cikin wato aƙida na Ahlus sunna wal jama'a shine mutum yayi imani da waliyai, sannan su wa'innan waliyan kuma suna da karamomi. Waliyai sannan kuma da karamominsu. Sannan kuma shi karama ba wai wani abu ne da misali mutum duk lokacin da ya ga dama dai zo ya ce bari muku karama ko wani abu ya muku ya yi abun nan ba. Abu ne wanda dama kamar yadda suka faɗa, shi Allah shi ne yake jibantan su. In wani abu ya zo ya faru mai yiwa na da a cutar da su ko da a musu wani abu, sai Allah ya tseratar da su ko kuma Allah ya sama musu mafita kan wani halin da suke ciki na kunci da sauransu. Irin wayannan abubuwa da yake a bayyana a hannun muminai masu tsoron Allah, wa'innan abubuwa su ake kira karama. Ba wai wasu abubuwa ne da da a zo da su ko a ce maka wane ya raya mucecce ko wani abu makamancin haka. To wannan shine abin da yake a wurin Ahlus sunna. Dole a yi imani da waliyai, sannan kuma wa'innan waliyan suna da karamomi, sannan kuma karamansu bayi cin karo da addini da abin da ya tabbata a cikin asali na shari'ar musulunci. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A game da Malam Umar ya yi abin da ya shafi ma'ana ta wali, yadda su Ahlus sunna suka fahimci wane ne wali. Wato kamar yadda ya ambata, kusan malami na gaba ya kawo wato asalin aqwalus salaf salih game da yadda suka fahimci wato wali a ƙarƙashin ayoyin da Malam Umar ya ambata. Kuma tabbas abin da ya ambata a ciki lalle ya yi bayani akan abin da ya shafi siffofin waliyan nan guda biyu ne, su ne attaqwa, shine attaqwa da al'iman. Waɗanda wa'annan abubuwa guda biyu su ne waɗanda wato suke mai da mutum ya zama waliyi. Sannan in ba mu manta ba, a cikin kusan abin da ya faɗa ba, wato Qur'ani yana fassara Qur'ani janibinsa. Da haka yanzu insha Allah ta'ala kuma mulahada da akwai ɗaya daga ciki wanda yi akan cewa ya cancanta a samu MC, tunda ni alkali ne, shi alkali ne, to ya cancanta a samu MC guda ɗaya. In ba haka ba wani alkalin sai fa wani alkalin. Yawa, to ina fatan malam zai abin.
Sami ya ƙare? To alhamdulillah mun riga da mun ji bayani daga ɓangaren Izala. Dan mulahaza da zan yi kan maganar da suka faɗa, yana da kyau duk abin da za a yi shi kafin a shigo wuri ne ake yin sa. An riga da an shiga an rubuta abu, ba a canja shi a lokaci guda ɗaya. Saboda haka yanzu Kowa ya ji waliyi a ɓangaren Izala kenan. Yanzu ina mai gabatar da ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya, za mu ji waliyai da kuma yanayin yanda duk tambayoyin da suka yi insha Allah. Ina gabatar da Abul Fatahi Asani, zai zo ya ba da wa'annan ansoshi insha Allah ta'ala. Karmaka Allah fadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. الحمد لله. كما يند مالا ba zan yi dogon mukaddima ba, zan shiga cikin maudu'i na kai tsaye saboda na ji duk bayanan da suka yi, sun gabatar da lokaci da komai. To a farko dama akwai abin da ake kiran shi al-istidrakat. Wannan istidraki da zan yi wa malam, malam yayi magana yake cewa kaman da ya tashi yake cewa a wajen mu Ahlus sunna da kuma aqidan dariqa. To dariqa ba aqida bace, ya kamata mu fayyace kowa yanzu ya gane. Na farko, in an ce menene aqidan mu? Aqidan mu mu ash'ariyawa ne, shine aqidan mu asha'ira. In kana neman asha'ira mu ne, aqida kenan. Sannan in kana neman mazhabar mu, mecece mazhabar mu? Mazhabar mu ita ce malikiya. In kana neman mashrabin mu, menene mashrabi? To a nan sai ka ce dariqa. Amma dariqa aqida daban, dariqa daban, mazhaba daban. Wannan ya kamata a riski haka. To sa'annan sai kuma batu na biyu, abin da nake so kafin na shiga gyara na da nake so in ɗan yi kamar yadda muka yi wancan karan, dama mun ce za mu dinga ɗan taɓa, an ɗan yi gyara kaɗan sai mu ɗan taɓa. To yau gyaran ba a samu da yawa ba, amma dai an samu guda ɗaya. Alayi wanda aka samu shine an samu lokacin da malam na biyu ya tashi zai yi magana, yana cewa indana, sai ya ce ahlus sunna. La, indana ahli as-sunna ba zai zamo ahlus sunna ba, saboda indana ɗin nan, wannan inda ɗin ta da abin da ya zo bayan ta tana yi mai abin nan ne, tana yi mai jarra ne. Sa'annan kuma bayan ta yi mai kisra ɗin nan, wannan na din damirin shi ta yi wa kisra. To ahlus sunna shi kuma sai ya zamanto badali ne na wannan nunin din da ya shige din, na addalatu alal fa'il suke kiranta, ko kuma na nunul azma, wato na ba na addalatu alal fa'il ba, inda na wajen mu wanda take gwada mu. To alayi halin yanzu daga farko tunda sun buƙaci mafhumin waliyi a wajen mu, mu yan ɗariƙan Tijjaniya, alhamdulillah na ji daɗi ayar da malam ya buɗe da ita cewan ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Amma na so a ce ya ƙarasa ƙarshen ayan dai ga an ce lahumul bushra, lahumul bushra. To a nan karatun yake, kar ka ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, lahumul bushra yana nan. A sa mana wannan kamar yanzu yadda za ku gani. To na farko ga littafi, sunan littafin nan Aljaishu Alkafilu bi akhdhi as-sa'ri mimman salla ala Shaykh Tijjani, ala Shaykh Tijjani Sayfal Inkari. To wannan littafi a ciki mai littafin yana faɗa gaba abin da ya faɗa na sifofin wali. Yace wa amma haqiqatul wali, haƙiƙan waliyi mu a wajen mu tijjanawa shine fa huwal arifu billahi ta'ala, shine mutum masanin Allah, almuwazibu ala ta'ati, wanda yake muwazibi yana kullun yana kan da'ar Allah, almujtanibu lil ma'asi, wanda kullun yana nisantar saban Allah, almu'ridu anil ladhati wash shahawati, wanda yake kawar da kansa ga barin wani allazzati wash shahawati wanda Allah ya haramta. Wannan shine ta'arifin waliyi na farko a wajenmu. Bayan haka a cikin wannan littafin, sunan wannan littafin gashi Al-Ajwibatul Musamma Manahilur Rashadi fil Ajwibati an As'ilati Ahli Chadi. An yi wa Shehu Atiku radiyallahu anhu tambaya, Shehu Atiku Sanka, an tambaye shi tambayoyi ne akan ɗariƙan Tijjaniya. Sai aka mai tambaya, ku ƴan ɗariƙan Tijjaniya su waye waliyai a wajen ku? Ga abin da Shehu Atiku yake cewa, Aljawabul Hadi wal 20, sai yake cewa innal waliya, ku sani shi waliyi, laysa lahu wasfun yuqayyidu bihi, babu yuqayyadu bihi, waliyi bayi da wani sifa yuqayyadu bihi da za a katangance shi da shi. Amma sifan waliyi ghaira kaunihi min alladhina ikhtarahumullahu, shi dai wali yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya zaɓe su, bi wilayatihi, Allah ya ba su walittaka, ghaira annahum sharatu, sai dai malamai sun yi ittifaki gaba ɗaya, duk malaman sufaye sun yi ittifaki cewa an yakuna min ahli taqwa, wali ya zamanto yana cikin ahli taqwa, a'ani al-imtisal lil awamiri wal ijtinaba lin nawahi. Ma'anan taqwa shine imtisalul awamiri, yin abin da Allah da manzo Allah suka ce, Al-ijtinabu an nawahi kuma ka nesanci abin da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ka nesanta, bi qadaril istida'a, gwargwadon ikonka. Sai ya ce wala yanfi anhu, to ku ji nan, wala yanfi anhu, baya kore wa waliyi anhul wilayata, baya kore mai me, baya kore mai, wala yanfi anhul wilayata, ba abin da yake kore wa waliyi wilaya, wuqu'u ma'asiyatin, fada cikin sabo. Ma'ana wali yana iya yin sabo, ba lallai sai wali ya zama to ma'asumi ba, wali zai iya yin sabo, li'annahu ghairu ma'sumin, saboda wali ba ma'sumi ba ne, walakinahu la yadumu 'ala al-isyan, sai dai wali baya tabbata akan sabon Allah. Littafi na biyu, al-Jayshul Kafil. To abin da zai baku mamaki, abu na biyu shine yanda wannan abin da malaman namu suka tafi yayi daidai da abin da wato Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin littafinsa Al-Furqan bayna awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan, bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitanu. Sai yake cewa da ya kawo irin ayar da malam ya kawo, sai yake cewa awliya'ur Rahmani wa awliya'ush Shaitan, fa yajibu an yufarraqa baina haula'i wa haula'i kama farraqa Allahu wa rasuluhu bainahuma, fa awliya'ullahi humul mu'minuna almuttaquna kama qala ta'ala ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yazanun. Ya ba da irin ta'arifin da malaman Tijjanawa suka bayar, shi ma Ibn Taymiyyah ya kawo. A cikin shafi na gaba a cikin wannan littafi sai yake kawowa, sai yake cewa shafi na 78, sai yake cewa walaysa min shurutil ko min sharti waliyyin lahi, bai daga cikin sharaɗin wali an ya kuna ma'asuman, wali ya zamanto masumi, kamar yadda shi Atiku radiyallahu anhu ya faɗa. Ibn Taymiyyah shi ma akan wanda yake. Wannan shine mafhumin waliyi a wajenmu, mafhumin waliyi a wajenmu. Bayan a taƙaice wannan, saboda kan na yi dogo, akwai abin da nake so na karanto. Sai Ibn Taymiyyah bayan an gama wali, watakila dama mun ce mu Tijjanawa ne, to duk yanda za mu je muna tafiya da silken mu, ba mu da jagoran da ya wuce Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To a mazaunin Shehu Tijjani, shi Shehu Tijjani ya ba da ta'arifin wali, yayi ta'arifin wali. Na Shehu Tijjani yayi ta'arifin wali da walittaka. Shin walittakan nan me ake nufi da ita? Ana nufin wani abubuwa ne daban. Ga Jawahirul Ma'ani a cikin juz'i na 2 shafi na 219, ga abin da Shehu Tijjani yake cewa, ya ce wa shuruɗi itibariha, sharaɗin lura da walittakan mutum shine ce al-istiqama. Al-istiqama, mutum ya zama ya daidaita akan shari'a. Shehu Tijjani yana cewa al-istiqamatu a'zamu karama inda al-awliya. Daidaita akan shari'a shine babban karaman da Allah ya ba wa waliyai. Akwai sauran karamu, amma babba shine mutum ya daidaita. Shehu Tijjani yake cewa bayan haka a wannan ya kawo wannan saboda abin da yawa in tsallaka, sai yake cewa wa qala yawman, wata rana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce fil karamati, akan karamomi, wal mukashafati, akan kuma kashafi na waliyai. Sai ya ce me ake nufi da karama da kashafi? Sai ya ce shine an yakshifa Allahu. Wannan littafin na ya dan tsatsage. Yake cewa an yakshifa Allahu shine Allah a ko an yukashifa anillahi wa rasulihi, mutum wato ya samu kashafi game da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin kashafi? Ya fahimu kalamahuma, ta yanda zai dinga fahimtar maganganunsu, wa ma tadammanuhu min al-asrar al-aqliyya, da abin da Qur'ani da hadisin manzo Allah suka kunsa na asrarai na hankali, wal anwari tauhidiyya, da hasake hasake na tauhidi, hasake hasake na tauhidi. Yace min ulumin ghamida, na waɗansu ilmoma da suke ɓoye, wa afhamin daƙiƙa, da waɗansu fahimtoci masu zurfin gaske. Yace wa haqa'iqir rabbaniya, mutum ya fahimci wato haqa'iq rabbaniya. Yace wa kullama karrara nazuru fihima, duk lokacin da wali ya ƙara kallon Qur'ani, ya ƙara karanta Alqur'ani, sai coci dani tajiddu lahu afhamun wa asraru, sai ya ƙara samun wasu fahimtoci da wasu surruka, wa hukumun wa isharatin ghayra ma fahima awwalan, sai ya samu wannan fahimtar da da ba shi ya fahimta a farko ba. Shehu Tijjani daga ƙarshe sai yake ce maka wala yu'tillahu hazihi, Allah baya ba wa waliyi waɗannan abubuwan, wato ya zauno yana bin Qur'ani yana bin sunna, illa li khassati awliyaihi, sai zababbu daga cikin bayan Allah. Waɗannan zababbu daga cikin bayan Allah su ne waliyai. Bayan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya gama a cikin Jawahirul Ma'ani, ga al-aqida al-wasitiyya, al-aqidatul wasitiyyatu na Ibn Taymiyyah. Abinda Ibn Taymiyyah yake faɗa, Cewa shin a Ibn Taymiyyah sun su ma Ahlus sunna kamar yadda suke faɗa sun yadda da waliyai? To ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa: wa min usuli Ahlus sunnati, yana ɗaya daga cikin usul na Ahlus sunna, at-tasdiq bi karamatil awliya, mutum ya gaskata karamomin waliyai, wa ma yujrillahu ala aidihim, da abin da Allah yake gudanarwa akan hannayensu, min khawariqil adati, na khawariqil adati, in ji Ibn Taymiyyah, fi anwa'il ulumi, cikin nau'o'in ilmai. To kaga shi Tijjani maganan da yake nan cewa Allah in zai zaɓi wali da ilmi yake keɓance shi akan Qur'ani da hadisi. Ibn Taymiyyah shi ma yake faɗa. Kamar me shi Tijjani ya ce wal mukashafa, shi ma Ibn Taymiyyah ya ce wal mukashafati, da kashafi, da kashafi, wa anwa'il qudrati, da nau'o'i na kudura, wa ta'thirat, da abubuwa na tasiri. Tasirin nan misali abin da kake ganin ba zai yi ba, kamar yadda malai ya fara da kowa ɗazu, ba cewan sharaɗin wali a ce ko ya raya matacce ko ya raya kaza ba. Eh, zai iya rayawa in ya raya din, amma da me? Da izinin Allah. Kamar yadda mala a tarifin sa kun ji ya ce an waliyan farko su ne ba annabawa. To in waliyan farko su ne annabawa, duk wali yana da karama. Ka duba cikin Qur'ani zaka ga Annabi Isa zai ce mami yana rayar da matacce, yana rayar, yana warkar da makahu, yana warkar da kuturu, amma sai ya ce maka me? Bi iznillah. To bi iznillah kuma abun mamaki a cikin Alfurqan za mu zo mu karanta, Ibn Taymiyyah ya tabbatar ya ce dukkan karamomin waliyai mustamiddatun, an same ta ne min mu'jizatil anbiya, daga mu'jizozin annabawa. Ashe kaga kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan lin nabi, jaza an yakuna karamatan lil wali. Duk abin da zai iya zamantowa mu'jiza ne wani annabi, zai iya zamantowa karama wa wani wali. Annabin yana nan annabinsa, waliyin yana nan a waliyinsa, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin wannan cikin Alfurqan. Sai yake cewa wata asirati wal ma'surati an salifil umam fi suratul Kafi. Sai Ibn Taymiyyah karakawa kaman ga Ashabul Kahfi cikin suratul Kahfi wa gairiha, wa an sadri hazihi al umma min as-sahabati wat tabi'ina, an samu karamomi na sahabbai da tabi'ai. Yanzu za mu karanta muku kaɗan daga ciki. Wasairu firaqil ummati, wasairu firaqil ummati, da sauran firqa na al'umma, wa hiya mawjudatun fiha ila yawmil qiyamati. Walittaka da karama tana nan, inji Ibn Taymiyyah, har tashin kiyama, har tashin kiyama. Allah yana nan zai kawo, zai ta kawo wannan waje. To bayan wannan, bayan mun gama, sai ya ce gashi daga cikin waɗanda suka yadda da waliyai, suka yadda da suwaye waliyai. Qala Tahawi, al-Imam Tahawi ya ce a sharhin da ba sharhin mu ba, saboda Tahawiya tana da sharhi biyu, akwai sharhi na wato salafawa, akwai sharhi kuma na yan dariƙa wanda Azhar ta yi ta ɗauka. To a Tahawi mai sharhin salafiyawa yana faɗa a cikin sharhin Tahawiya, juz'i na 2, shafi na 745, yana cewa wa nu'minu bima ja'a min karamatihim, mun yadda da karamomin waliyai, wa sahha an istiqati min riwayatihim, kuma ya inganta cewa wannan abun an karɓe shi daga ruwaya ne ta hanyar mutane ingantattu. Sai ya ce wana sa'annan ga Ibnu Abdul Wahhab, za ku ji suna cewa mujaddid, mujaddid. Ibnu Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab, yana faɗa a cikin Ad-Durarus Saniya, littafin da aka hada na fatawoyinsa, mujalladi 16. Ga abin da yake cewa: wala nunkiru karamatil awliya, ba mu musun karamomin waliyai, wa na tarifu lahum bil haqqi, mun yadda da waliyai gaskiya ne, wa annahum ala hudan min rabbihim, suna kan shari'a na ubangijinsu, mahama saru ala tariqati shar'iyya, matuƙar sun tafi akan hanya ta daidai na shari'a, wal qawaninil mar'iyya, sun yadda da qawanini da hukunce hukunce da Allah yi, illa annahum la yastaiquna shay'an min alwa'il ibadati, sai dai waliyai ba su cancanta abota musu da kowane irin ɓangaren bauta ba, la halal hayati wala ba'dal mamati, suna raye ne ko bayan ba su raye, bal yutlabu min ahadihim addu'a fi hali hayatihi, za ma ka iya zuwa wajen waliyi ka ce maka addu'a. Wannan yana ɗaya daga cikin farkin in ka zo ka ce ba a gane waliyi. Gashi Ibn Abdul Wahab yana ce maka za ka iya zuwa ka nemi addu'a a wajen sa. Za ka yi ka je ka nemi addu'a wajen waliyi baka gane shi ba? Dole sai ka gane shi za ka je ka nemi addu'a a wajen sa. Ya kuma yi itirafi da kan wannan. Sa'an nan ga wannan daga ciki akwai, gashi bayan mun karanta kaɗan daga cikin a ina Alfurqan, ga Alfurqan na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shi ma yayi bayani a cikin shafi na 80, yayi bayani a cikin shafi na 87, ga abin da yake cewa. Yana cewa ga abin da Ibn cewa yake cewa: wa hadha kasirun fi kalamil mashayikh, ka qawli Sheikh Abi Sulaiman Ad-Darani yake cewa inna wula yaqau fi qalbi an-nukta. To amma an ce karama, ya kamata mutane su bayyanta, dole an ana batun wali sai an yi batun karama, saboda karama ce ta sa ya zamanto wali. Sai sa a ƙarshen aya Allah yake ce ma lahumul bushra. To wannan bushara din, ka je ka duba malaman tafsiri ka ga menene albusharan da Allah ya musu. Ka duba kowane tafsiri, ban ware ma tafsiri ko ɗaya ba, tafsirin Ahlus sunna ne, tafsirin ɗan ɗariƙa ne, ka je ka duba kalman albushara, zaka sha mamaki a gurin. Gashi yake cewa Ibn Taymiyyah sai ya kawo na maɗan daga cikin maganganun malaman sufaye akan cewan karama da sauransu. Sai yake cewa innahu la yaqau fi qalbi an-nuktatu min nukatil qaumi. Ɗaya daga cikin manyan sufaye ya ce ina jin zuciyata tana karɓan ishara da karamomi irin yanda waliyai bayan Allah suke karɓa. Sai yake ce ma amma fala aqbaluha, bana karɓan wannan karamomin illa bi shahidaini, sai na auna su akan wasu shaidu guda biyu. Wannan shaidu guda biyu alkitabu was sunna, sai na auna su akan alkitabu was sunna. Wa qala Abul Qasim al-Junayd, al-Imam Junayd ya kawo kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kawo rahimahullah, ya ce ilmuna hadha muqayyadun, ilmuna hadha muqayyadun bil kitabi was sunnati. Ilmun mu na sufanci na ɗariƙa muqayyadun, an tattare shi ne, an dunkule shi bil kitabi was sunnati, da alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin su Abu Amrin bin Najid yana cewa kullu wajadin, dukkan wani wajadi da zaka samu, alwajadu mu muka san shi hali ne nafsaniya, mutum da yake samu ya samu jazaba, ya samu jin daɗi da ambata Allah, yake cewa to la yashhadu lahul kitabu was sunna fa huwa batilun. Idan ya zama na Qur'ani da hadisi ba su mai shaida ba, wannan wajadin batili ne. Sannan kun san cikakkiyar magana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Da Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake auna. Sai batun khawariqul adat, idan mutum ya tashi zai ce to khawariqul adat yanda suke nuna a cikin waliyai. Na'am, wali dole ya zamana, kar ka ce alladina amanu wa kanu yattaqun, ɗin nan mun yi imani, amma ban ce ba babu rahmatullahi wasi'a, amma kamar ni na san kaina zan iya cewa ni mumini ne, na yi kaza, amma ban da karama. Amma zaka samu wali yayi imani kuma yana da karama. To yana ɗaya daga cikin alamun waliyi bayan istiƙamansa akan alƙur'an wa sunna, to ya zamana kuma yana da karama. Dole sai ka yadda da wannan. Ga kaɗan daga cikin ayoyi guda biyu daga cikin waliyai da ba annabawa ba wanda Allah ya gudanar da a minti 20. So masha Allah, daga ciki wanda Allah ya gabatar da su, gashi Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani, yana cewa sai da tuna Maryam alaiha salam, wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati tusaqit alayki rutuban janiya. Lokacin da sai da tuna Maryam ta zo tana naƙuda, faja al maqadu, sai Allah ya ce mata me? Ta girgiza bishiyar dabino. In ta girgiza wannan bishiyar dabinon, dabinon za su zubo mata suna danye suna kaza. Sai da tuna Maryam ba annabiya bace, waliya ce, ga Allah ya gudanar mata da abu. Ga abin nan ɗinta lokacin da Zakariya, annabi Zakariya alaihi salam, in ya shiga cikin wajenta tana halwa, sai ya samu abincin lokacin zafi ko bazara a wajenta, wani lokacin sanyi kuma ya samu abincin lokacin menene zafi, ya samu abincin sanyi, lokacin sanyi ya samu abincin zafi. Haka yake samu a wajen Sayyidatina Maryam alaihi salam. Sa'annan kuma bayan haka, daga cikin wannan ayoyi da yawa, amma saboda an ce mun minti 3, ga maganar da nake so in karanta. Wasu za su ce muna fifita waliyai, kamar yadda suke cewa wali da annabi menene ya bambancin wali da annabi yake a wajenmu. Na farko ku sani, alwaliyu annabiyu afdalu min alwali, annaba duk sun fi waliyai, kai as-sahabi ma ya fi waliyai. Ga abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, saboda lokaci barin karanta. Yace ilam anna akhiras sahabati darajatan, ka sani ƙarshen sahabbai wanda shine duk sahabban annabi masu girma ne, amma dai wanda ya zama ne shine mai ƙarancin daraja a cikin su, wa anzalahu wa anzalihim martabatan, ya zama ne shine ya fi su ƙasa a wajen daraja, afdalu wa a'azamu min kulli waliyin laysa bi sahabi. Shehu Tijjani ya ce wannan sahabin ya fi dukkan waliyin da ba sahabi ba. Sai sa ya kawo a cikin Yaqutul Farida yake cewa wa amaluna ma'ahum kama qala shekuna ka tsairi qatatin ma da bibi numailati. Aikin mu da aikin sahabbai kaman tafiyan shaho ne shirwa in yana gudu, haka aikin sahabbai yake, mu kuma kaman tafiyan tururuwa haka aikin mu yake, in ji Shehu Tijjani. Sannan al-Imam al-Qushairi yana cewa rutbatul awliya ila tablughu rutbatal anbiya'i, martaban waliyai bata kai martaban annabawa ba alaihimus salam, Lil ijma'il munaqad ala dhalik, saboda ijma'in da malamai suka yi ittifaki suka kulla tsakani. Dakan an ce waliye waliye suna da karama a wajenmu, suna da daraja, suna da kima, kuma Allah yana fitar musu da wani abu da ya saba wa hankali. Don haka wannan shine takaitaccen ta'arifin waliyi a wajen mu yan ɗariƙan Tijjaniya.
Mun san lokacin na tambaya ne ko kuma comment ne?
Wannan za ka yi comment ne.
Comment ne, sosai.
Alhamdulillah, na ji daɗi da malam ya ta bayanin ta'arifin waliyi. Na san masu sauraro da masu kallo duk sun gamsu cewa waliyi shine mai imani mai jin tsoron Allah. Da mu da su duk mun yadda, don tarifin da ya ta kawo na malamansu, lallai kowa fahimci ana iya samun waliyi a cikin kowace irin mutane. Amma malam ya ambaci cewa karama sharaɗi ne na zamuwa waliyi, wadda tambaya zai biyo baya. Tambaya zai biyo. Malam ya ambaci dole waliyi ya zama da karama. Wannan a wajen ahli sunna karama ba sharaɗi ba ne na zamowar mutum waliyi. Babu ko shakka tsakaninmu da su duka. Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu ya fi kowa daraja cikin sabon manzon Allah. Sau nawa Allah ya bayyana da karama a hannunsa? Tambaya zai biyo bayan wannan.
Na'am.
Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya bayyana karama gare shi irin wadda bai bayyanar ga Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu ba. Sayyiduna Uthman radiyallahu anhu, irin Usaid bin Hudayr, irin Salman al-Farisi, Abu Dadda'i radiyallahu anhuma, wata suna cin abinci, abinci yana mene? Yana tasbihi. Bayan akwai sabon da sun fi su daraja, ba su da irin wannan. Don haka mu ahli sunna, ko da Allah bayyanar da karama a hannunka, baya nuna kafi wanda karama bai bayyana hannunsa ba. Inda aka muna zaune, duk imaninka da tsoron Allah, ka daki benci ka ciro bera, baya nuna cewa kafi kowa. Ko mu rasa wuta sai mu gaskiya ya fito a hannunka. Allah na iya bayyana wannan domin zamo jarabawa gare ka. Baya nuna cewa don Allah bayyana haske mu a aqidan mu kafi kowa, ba shar'i ba ne. Mala ambaci cewa inda magana yake lahumul bushara, ya ce a duba kowane tafsiri.
A duba.
Ga tafsirin da yake ga mana Ibn Kathir. Abu biyu ne. Tunda mun ce Qur'ani na fasara Qur'ani, Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, innal ladhina qalu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un wa abshiru. Wannan busharan tana auka aljanna kamar da nassin wannan ayin Qur'ani, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ya tabbatar, kamar da na faɗa, da Qur'ani za mu dinga amfani da hadisi ƙarƙashin fahimtar magabata. Wa abshiru bil janna, wannan a fili yake. Sannan an tambayi annabi, wanda wani sahabi yake cewa ba wanda ya riga ni tambayan wannan aya, wani irin albishir? Annabi ya ce mafarki. Kana iya gani mafarki na ƙwarai, Allah ko kai mafarki ka shiga aljanna, ko wani ya yi maka wannan mafarki din. Amma ba wai albishir, duk da malam bai faɗa mana wani bushara ake nufi ba. Ya ce akwai almukashafat, malam bai ambaci wasu irin mukashafat ba ne, domin mu gane mutum an Allah na iya masa kashafi. Duk tambaya zai biyo bayan wannan. Don haka ina ga ni abin da zan iya faɗa kenan. Mun ji cewa busharan nan na aljanna ne, sannan lokaci yayi, busharan nan na aljanna ne, sannan kuma akwai mafarki a ru'ya saliha, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Ina fata an gane. Wannan tafsiri ne na Ibnu Kathir. La'umul bushra fil ayati dunya fi dunya ar-ru'yatu salihah yaraha al-abdu aw tura lahu. Ina fata an gane. Ko ya gani ko a gani masa.
Na'am.
Ko ya gani ko a gani masa. Mafarki na ƙwarai. Mafarkin da mutum ya zo da shi dole a auna shi da iyaka na shari'a, don Qur'an da hadisi su ne mahanga. Domin in ka ga wani mafarkin da ya fita iyakan shari'a, wannan ijma'i za a kan rusa shi, kamar da suka takawa duk abin da na faɗa an baya Qur'ani ko baya hadisi, wannan babu shi. Ina fata an gane. Don haka tambaya zai biyo bayani. Abin da zan tsaya kenan akai. Mala ya ambaci na to zan dakata insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda malam ya faɗa, ya ce wajen shi waliyi da ake gane shi ba sharaɗi ba ne dama sai ya kasance mai sabo. To amma mu fahimta cewa sabo wai cewa ya zama ma'asumi ne.
Wannan mun yadda, amma ma'asumin da ake magana ba wadda da cewa ba ma'asumi ba ne, a cewa shi ma'asumi ne ya kuce wa sabo. Amma sabon wani iri? Akwai sabo wanda yake shi ba zai fidda kai a musulunci ba, ba za a ji kalmar fita daga musulunci a bakinka ba, sabo ne amma ka saba. Akwai sabo kuma wanda yake fidda mutum a musulunci. Malam sai ya fayyace mana wani sabo yake nufi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A gurguje saboda bayani na ce ma ya duba tafsiri, sai ya kawo tafsirin Ibn Kasir, sai yasa na ce a duba tafsirin. Kaga kuma Ibn Kasir a taƙaice dai an san Ibn Kasir ba dan dariƙa ba ne.
Ka ce kowace tafsiri ba kai kayyade ba.
Eh, ko Ba shi ne a ai da ba shine ai magana nake na yi. Ibn Kasir ba dan dariƙa ba ne, haka ne? Ma'ana ba wai ina ma inkari, na san me nake faɗa. Ibn Kasir din ayar raddantan ka yake, kuma ayar ma raddantan ka take da kake cewa lahumul bushra, sai kake kawo batun aljanna. Lahumul bushra mai Allah ya ce fil hayatid dunya, a rayuwar duniya.
A ru'ya saliya na ambata.
A to a ru'ya saliha a lahira ake ko a duniya? A ru'ya saliha a lahira ne, lahira ne ba a mafarki, ƙarshen mafarki ya ƙare. In a ru'ya saliha ne a duniya ne, in kuma ru'ya saliha ne manzo Allah dama ya faɗa ya ce tana ɗaya daga cikin yanki kashi nawa na annabta? A'a, 40 da wani abu annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi faɗa. Kuma a ru'ya saliha ba a lahira ake ba. Shi kuma Allah da ya tashi ya ce lahumul bushra, bushran nan dama ana batun karama ne, sai ya ce fil hayatid duniya. Da shi kuma amma dai fil hayatid duniya wal akhirah, aljanna al akhirah, a duniya kuma karama. Magana ya fita, ka gane? Sannan da a cikin ayan ya ce me tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sauka. Kai ka sani dai mala'iku annaba suke sauka. Me yasa mala'iku suka sauka musu? Sannan kuma malam yayi batun sai na Bakar ko yake cewa Allah ya bashi karama. To ruwa da ya kawo ga Ibn Taymiyyah, gashi Al-Furqan, ga Al-Furqan na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana cewa wa qissatu Siddiq, daga cikin karamomin sahabbai sai ya kawo karaman sayyidina Abubakar, ita ya fara kawowa. Sai ya ce lamma zaba bi salasati adiyafin ma'ahu, ya tafi da baki guda uku zuwa gidansa. Waja'ala la ya'kulu luqmatan illa raba min asfaliha aksara minha. Duk lokacin da ya ba su abinci, in sun ci sun yi haka sun yi loma ɗaya, sai wata loma kuma ta bullo daga ƙasan kwana. Suka ci suka ci suka ƙoshi. Bayan sun ci sun ce kawo matansa, ya ce abinci bai ragu ba. Eh haka ne, sai aka ɗauki abincin aka kai wa annabi, sauran sabon annabi suka ci. Wannan yana ɗaya daga cikin karaman sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sannan kuma ka gane shi sayyidina Abubakar ai daga sunansa yana gwada ma cewa duk cikin sabon annabi babu mai karama da wali irinsa, saboda me? Shine yake da title ɗin siddiqiyya, as-siddiq radiyallahu anhu. Ka je kuma ka bincika duk littattafan duniya, nan ma ban ware maka ba, da na salafa da na yan ɗariƙa, ba a samun title ɗin siddiqiyya a cikin wani guri in banda a cikin waliyi. Su ma kuma waliyai sun ittifaki suka ce in an haɗe su, an haɗe su gaba ɗaya, siddiqiyan kowa da kowa tana komawa kan sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu. Ya kamata mala ya fahimci wannan. Sannan abu na biyu, in an ce karamatul auliya ba an ce kawariqul ada ba. Na san mu da malam mun yi ittifaki yadda Shehu Usman ayi, Shehu Usman al-Mujaddid al-Imam al-Haziq al-Jahabi al-Sunna, haka ne? To ga walan ma balagtu. Bayan haka walan ma balagtu, Shehu Usman, Malam Abubakar Gumi, Mamudu Gumi, shi yayi mai tafsirin walan ma balagtu, ya fassara ta da Hausa, tana na kasuwa ku nema. Malam Abubakar Mamudu Gumi. Daga cikin karamomin Shehu Usman da yake kawo, yake cewa akan karamomin sharadin waliyi, kamar yadda Malam ya faɗa sharadin waliyi. To Shehu Usman ya ce lokacin da na isa shekara 36, na kai shekara 36, sai yake cewa Allah ya yaye min wani duhu da yake fiska na, wal waqra an samiyar. Shehu Usmani da yake kawo daga cikin karamunsa sai ya ce fa wajadtu hunaka, bayan ya gama kawowa na yi kaza na yi kaza na yi kaza, na samu rubutu a nan dina, ya ce ina zaune kawai fa wajadtu hunaka sayyidas saqalaini, kawai sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zo ma sahabatu, tare da sahabbai, wal anbiya, tare da annabawa, wal awliya, da dukkan waliyai bayan Allah, sun marahabu bi, suka yi ta mun mara balale, wa ajlisuni wa ajlisuni wa ajlasuni ne nan ya kamata ya zama kuskuren wasali ne, wa ajlasuni, suka zaunar da ni, wastahum, a tsakiyarsu, sun ma'ata gausus saqalaini, sai gausus saqalaini wa sadatul anami sayyidi Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirrahu, shi ma sai gashi nan ya shigo wajen. Dan ya shigo ya kawo tufafi, manzo Allah ya karɓi tufafin, ya miƙa sayyidina Abubakar, ya miƙa sayyidina Umaru, ya miƙa sayyidina Usmanu, ya miƙa Sayyidina Ali, aka miƙa wa Annabi Yusuf. Bayan Annabi Yusuf ya karɓa, ya dawo da Sayyidi Abdul Qadir. Sayyidi Abdul Qadir bayan ya karɓa, sannan sai ya zo ya yi wa Shehu Usmanu nabi. Wannan yana ɗaya daga cikin karamomin da suke faɗa, in dai wali ne ya kamata a same shi da karama. Sannan daga ciki kaɗan ga wannan, saura na minti nawa malam? Saura minti ɗaya. To daga cikin karamomi gashi, daga cikin karamomin da nake so malam, alwabilus sayyibu, alwabilus sayyibu fil kalimi dayibi, Ibnul Qayyim al-Jawziya ya kawo karamomin waliyai cikin Alwabilu Sayyib, ga abin da yake faɗa. Yace yawa ba mafarki kaɗai ba, kan kalla ai zaka dan abin nan ba komai zai halattu ba, banni tukunna. Abin da yake akwai shine Alwabilu Sayyib. Ibn Taymiyya ka a cikin Alwabilu Sayyib, da ya ka a cikin Alwabilu Sayyib yana magana, malam kana dan sound tashwishi, afwan.
Shi kenan
Kenan time yayi.
To na za mu yi tambaya yanzu, tambaya za shi.
Tambaya ne ko?
Eh, yanzu tambaya za mu shiga minti. An yi minti 5.
Amma za a ba shi ya yi.
Ya yi minti 5 ai. Malam ya yi minti 5.
Tambayoyi ne.
Shi minti 20 yayi.
Yanzu da aka ba da wuri za a yi.
Yanzu ma da za mu yi tambaya ne.
Minti nawa malam yayi?
Minti 20.
Duka shi su biyu ne suka ya gama.
Sai aka yi minti
Yawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Za mu yi tambaya malam. Ko za ku fara? Ku fara tambaya.
Eh, su ya kamata su fara.
Fara malami.
Amma nan su tambayar gurin ku ne za a yi ba.
A tambaya na farko da nake son miƙa wa malam. A maganan karama. Wali yana da karama. Shin a tafiyan na Izalatul Biɗa wa Iqamatus
Kai kai kai.
Allah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa mu ce a yau ɗin nan ana iya samun wali ya nuna karama?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na faɗa a farko, mu ahli sunnati wal jama'a, karama ba sharaɗi ne na zamowar mutum waliyi ba. Da dalilin da muka ta ambata na ayoyi. Shin kowane mai imani ne yake da karama? Shin kowane mai tsoron Allah ne yake da karama? Ba kowane ba ne. Ko cewa da na yi ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, ai akwai hadithin Albara'u ibn Azib yana cikin Musnadul Imami Ahmad. Annabi yake cewa innal abdal mu'min idza kana fi qita'in min ad-dunya nazala ilayhi mala'ikatu min as-sama'i bidul wujuh. Shine tafsirin wannan aya. Ba wani da aka ce wai saboda sako mala'iku ana nufin wai ko waliyai. Magana muke innal ladina qalu thumma istaqamu, ba magana ke annaba ko manzanni ba. Karama ba sharadi ne na zamawar mutum waliyi ba. Ko sai na Abubakar radiyallahu anhu ba cewa ne bai da karama kwata-kwata ba, cewa ne karama nawa ya bayyana hannunsa. Wanda sai na Umar karamun da suka bayyana ya fi na sai na Abubakar, yana nuna fi shi daraja. Abin da ambata kenan, an fahimta. Karama aqidar mu ahli sunnati wal jama'a tana nan ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashi mene alqiyama. Amma kamar yadda
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
A lokaci na bai ba.
Ya lokacin sai
Ina da ta tambaya ne. Ya
Ai karasa, ai zan karasa bayani, zan karasa bayani.
Time ɗinsa ne.
Ina son yi time tambaya na ya an sami tambaya.
Ba shi malam
A gurguje, karama tana nan zuwa ran tashin kiyama. Shi kansa waliyi in ba annabawa da Allah bayyana da mu'jiza ba, su ma ba su sana abun ya faru da su. Sai na Umar na khutba a masallacin Annabi sallama a yaƙin da ya tura sojoji Iraki, sai Allah ya bayyana masa wata dabara da za a yi, ce aljabalu ya sariya. Kashfu ne Allah ya nuna masa Iraki, gashi na yi musu magana kuma suka ji. Ya san haka zai faru da shi. Don haka jama'a, kamar da malai ambaci cewa ya ba a gane wali ba za a je wajen sa neman addu'a. Akwai imani da kake ga mutum da kiyaye dokon Allah kake masa zaton ya fika, wanda in mun zo magana akan tawassuli za mu ambaci wannan. Za ka je ka nemi mene addu'a wajen shi, saboda kana ga ya fi ka tsoron Allah ko kusanci da Allah. An fahimta? Don haka jama'a, maganar cewa karama tana nan har zuwa tashin kiyama, amma Allah maɗaukakin sarki shi ke bayyanarwa, ba wai shi waliyin ba ne yake da zaɓi lokaci guda ya ga daman ce ina da karama. Salamu alaikum.
Alaikum salam. A Madarijus Salikina, cikin wani littafi mai suna Madarijus Salikina, Madarijus Salikina na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, a ciki yayi mentioning wasu karamomi. Ina son malai ya faɗa tun da mun san duka izala matsayin Ibn al-Qayyim a wajensu, mana yana ɗaya daga cikin malamai kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah. Daga ciki yana cewa wa akbarani ghairu marra bi umuril ba'ina taktasu bi mimma azamtu alaihi wala yantiq lisani. Yace Ibn Taymiyyah yana bashi labarin abun da yake ɓoye wanda shi yana so ya faɗa amma yana zuciyansa. Yana ganin Ibn Taymiyyah sai ya bashi labarin abun da yake cikin zuciyansa. To wannan karama yana ɗaya daga cikin karamomin da ya rinka kawowa irinsu da yawa. Muna so da Allah malam Ya faɗi shi a shafi na 490 daidai. Ibn Taymiyyah yana ba da labarin abin da yake cikin zuciyarsa, ya irgi wannan a matsayin karama. Shin menene matsayinku akan wannan littafi da kuma bayanan da Ibn Taymiyyah yi, Ibn al-Qayyim yayi? Shin ƙarya ne ko kuma a'a hakan yana iya faruwa ko kuma yaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganar cewa Ibn al-Qayyim, tabbas littafi Madarijus Salikin littafi ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kuma almajiri ne wanda ya zauna da Ibn Taymiyyah tsawon shekaru 16. Shine babban ɗalibin da ya lakanci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim ya ta bayani game da abin da ya faru tsakanin su da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Amma ba wai na nufin cewa wani abu ne da yake cikin zuciyarsa da yiwuwar kana tunanin wani abu, ina fata an gane. Allah ya kaddara in zo in ba yi maka wani bayani wanda zai dace da wani tunani da ke cikin mene zuciyarka, sai ka ce wani kamar ka san abin da ke cikin zuciyana. Wannan ba lallai sai ka rubuta, yana iya faruwa da wani. Na yi maka magana ka ce kamar salamu alaikum.
Time. Wallahi kuna mun gaba ɗaya hasken ya yi.
Assalamu alaikum.
Okay, wai ne tambaya kai ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina da tambaya ne yan gajeru. A bayanin Malam Abul Fatai na farko, ya yi magana akan su mazhabansu Malikiya, aƙidansu Ash'ariya, Asha'ira. Duk da dai baya cikin abin nan, amma ya kawo. Ina da tambaya akai shine abin da muka fahimta da mazhaba shine addini ne gaba ɗaya. Addini kuma ya ƙunshi ayyuka, ya ƙunshi aƙidu da sauransu. Shin me yasa aka zaɓi fiƙihun Malikiya kawai aka bar aƙidan Malikiya, aka je can kuma aka ari aƙida? Tambaya na farko. Tambaya na biyu
Ya mun yi tambaya.
shine shin Malikiya ba ta da aƙida ne? Ba aƙida a Malikiya ne aka an dai gane tambaya.
Na, mun gane.
Sai tambaya na biyu, a bayanin sifofin waliyai. A'a, kaɗan ne, guntaye ne.
A, ya ansa wannan ɗin sai ka
A ci gaba, ci gaba. A ya ci gaba, ya ci gaba, ya faɗa kawai.
Ina so in zauna, na zauna. Guntaye ne. A cikin ta'arifin waliyai, daga cikin wasu malamai da ka kawo, an ce sharaɗin waliyai ya zama al-mu'ridu anil lazzat wa shahawat. Ina buƙatan hujja, tunda asali shine Qur'ani, hadisi, sannan kuma yawa.
Eh, to shikenan, na'am, ka gama shi?
Na'am, sai kuma tunda ka fara maganan gyara.
Da aminci biyar za
A wannan kuma Tunda ya fara maganan gyara.
To gyara. Eh, gyara.
Akwai wurin da ya karanta an yi kashifa, sai kuma ya fassara da ma'anan ana yaye masa. So ya kamata an yi kashifa ne ko an yi kashafa?
An yi kashafa.
Akwai bambanci tsakanin ana yaye masa da yana yaye.
An yi kashafa. Eh.
An yi kashifa shi yake yayewa kenan. Wannan kenan. Sannan kuma ayan nan ka karanta rutban kai sukun bitaskini da wanda fataha ne.
To na gode. Masha Allah. Assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim.
Kafin ka fara wai.
A malam kai wai.
A mu je mana malam.
A na farko ana batun gyara ko? Alhamdulillah, ba wani girman kai, ba wani wanda ya wuce ya karɓi gyara. Muƙaddara a hakan na faɗa, na gode da gyara, kai ma barin haɗa muku ga gyara na biyu, kai ma gashi. Wajen da malam ya ce na farko ya kawo hadisi ya ce aljabalu ya sariya, ba haka ba ne. Aljabal aljabala ya sariya. Mansubun ya latta zai. Sannan kuma da malam ya tashi
Mutane komai haka.
Ta mu je ci gaba malam.
In an yi min hayaniya ba lokaci na ba. Wa min usuli, malam sai ya kawo ya ce bai daga cikin sharadin karama mutum ya zamanto waliyi ka ya zama yana da karama. To ga Ibn Qayyim, Ibn Taymiyya a cikin me, a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya. Malam ka daina guntun surutun nan, kana mun tashwishi. Ga Ibn Taymiyya ce Al-Aqidatul Wasitiyya ya ce wa min usuli ahli sunnati, yana ɗaya daga cikin tushe, foundation na ahli sunna.
Ya kauce
A lokaci na da bari mana, zan dawo ba shi amsa. Zan ba shi, ba lokaci na suka yi wannan.
Tambayan shi.
Ce ka bari mana sai na gama.
Lokacin sa ne.
Malam kai Allah ka zauna malam.
Zai amsa aka ce mana, to ka zauna mana, zai amsa yanzu ai. Ka amsa, zai amsa yanzu. Haba da Allah. An bata time kuma wannan.
Ya ce shikenan, bari Ya ce a amsa mai tambayoyinsa ko?
Ya isa.
Mu muna intima'i mun ce mazhaba Malikiya ko? Sai ya kawo batun mazhabobi. To abu na farko da aka sani shine kace mazhaba, haka ya ce mazhaba shine addini.
A'a, haka ne.
Me kace?
Na ce mazhaba Ya ƙunshi addini duka, da aƙida da ayyuka. Abin da ya shafi fiqihu da kuma abin da ya shafi
To malam, na farko bari baka lissafi. Na farko ka je ka duba dukkan littattafai, in an ce al-asha'ira, har in kan ce an ce al-asha'ira, su waye al-asha'ira? Al-asha'ira su ne al-ahnaf, hanafiyawa. An gane? Hanafiya suna ɓangaren maturidiyya, wasu su ana samun asha'ira a ciki. Sa'annan sai Malikawa, sai wanne, sai shafi'awa, banda hambaliyawa. Wannan kawai zaka cire hambaliyawa, suna ke kiransu da alul hadisi. In ka je ka duba alfarqu bainal firaq, insha Allah zaka samu bayani bit tafsil a ciki, ya kawo bangarori na musulunci. Sannan ka zo kana magana mazaban mu, mazaban mu malikiya mana, malikiya ne kuma tare da Imam Malik. Imam Malik ba ash'ari ne, ba ash'ari ne, aqidarsa ta ash'ariyya ce. Aqidar Imam Malik ash'ira ne. Dan haka gargazo kana magana, za mu zo a nan insha Allah cikin nukudar da za mu shiga gaba gurin tajsimi, za mu tabbatar, za mu ga haka, za mu ga mazaban Imam Malik. Shikenan, na amsa tambayar sa wannan, na amsa.
A tambaye shi, ka tambaye shi.
Kai nake tambaya.
Ya kake sa kai alƙali? Alƙali, kai fa ba kai ba ne mai tambaya, ga mai question nan ya rinka sa bakin ka, ga wanda ya tambaya nan. Me ka zo nan, ka zo kai ka bar Allah ba ta, ga wanda ya tambaya bai ce komai ba, kai kana so baki kana alƙali. Ba na sai ruwan alƙali ne.
Sai
Al-muridu an ladhati wa shahawati.
Yawa, sai almuridu anil lazzati wa shawati, almuridu anil lazzati wa shawati ko sai ya kawo. To ina tsammanin almuridu anil lazzati wa shawati ɗin nan, kamar Shaykhul Islam ya faɗa, ina alfiraq, in ka duba alfiraq insha Allah za ka gan shi. Ka gane, saboda ka bari yanzu mana, kai yanzu ba challenge kake yi ba. In na amsa ma ya rage ma, ka je ka duba. Ana son kai ka sai ko masu sauraro sabon nan, ba challenge dina kake yi ba.
Ka amsa mun tambayar da na tambaye ka.
Shine nace ma almuridu anil lazzati me ka sai ka fahimta ɗaya.
Tsaya mana ka ji tambaya na. Hujja nake so a Qur'ani ko a hadisi.
Gashi. Shine hujja a Qur'ani a hadisi Shine sai ka fahimci, sai kai shiru.
Kar ku kawo tashbihi. Kai shiru.
Ba wanda yawa malamin haka, bai kamata ka ba
Shikenan.
Almuridu anil lazzati, sai ka fahimci mai cewan almuridu anil lazzati wa shawati, al-lazzati wa shawati ya ka fahimce su. Suna fahimtar cewan al-lazzati wa shawati mutum ya sa riga kaskantacciya, ya fito kaza, ya zauna kaza kaza. In haka ka fahimta, ba shine almuridu anil lazzati wa shawati ba. Wannan al-lazzati ash-shahawati shine abin da yake zuwa wa mutum na sako a zuciya, na kaza, kana son sha'awa, kana son kai kaza, kana son kai kaza, ka saba wa Allah, sha'awa ne da al-lazzat. To wannan shi malamai suke so ka kawar da kai akai. Ba yana nufin almuridu anil lazzati kan na ci nama mai daɗi ko kan na sa riga mai daɗi ba, kan da haka ne da ba za ka gama wannan yanayin ba, alhamdulillah. Sannan abu na biyu, malam yayi magana sai yake cewa sun faɗa, sun ce wai daga cikin karamomin waliyai, sharaɗin waliyi ba za a same shi yana da karama ba. To Ibnu Taymiyya a cikin ba, afwan, ba za a sami waliyi mai karama ba, sharaɗi ne na wali.
Ba sharaɗi ba na zama wali.
Karama ba sharaɗi ne na zama wali ba. To ga Ibnu Taymiyya cikin Al-Aqidatul Wasitiyya ya ce wa min usuli ahli sunnati, yana ɗaya daga cikin usul na ahli sunna, at-tasdiq bi karamatil awliya, gaskata karamomin waliyai. Sai ya ce me? Wa ma yujrillahu ala aidihim min khawariqil adati, da abin da Allah yake gudanarwa a hannayensu na khawariqul adati. Ya rage ma sai ka je kuma ka tambayi Ibnu Taymiyya me khawariqul adati. Wannan shine. Dan haka wali dole ya zama yana da wannan karamar. In irin waliyin da muka yi magana ne akai, muna irin waliyin da muke magana akai, dole ya zama yana da wannan. Sa'annan bayan nan malam ya kawo daga cikin kankanin lokaci, gashi yana cewa Ibnu Taymiyya yana faɗa, na'am, afwan, yana faɗa a cikin wannan littafin, a cikin Alwabilu as-Sayyibu min al-Kalim at-Tayyib, yana faɗa a cikin Alwabilu Sayyibu min shafi na 67, ya ce wa kunna idza ishtadda binal khawf. Ibn al-Qayyim ya ce wa kunna idza ishtadda binal khawf, in tsoro ya tsananta a gare mu, wa sa'at min nazununu, zace zace suka dinga munata a gare mu, az-zunun, ya ce a wasa'at min nazununu, sai ya ce wadaqat binal ardu, ƙasa ta yi mana ƙunci, atainahu, sai mu zo gurin Ibnu Taymiyya. In sun shiga bala'i, gurin Ibnu Taymiyya suke zuwa, amma ba nan ne mahallin shahidin ba, yana gaba. Yace fa ma huwa illa an narahu, daga mun ganshi, wa nasma'u kalamahu, fa yaza, shikenan, alhamdulillah.
Tambaya ne.
Masha Allah. Malam, wannan magana, no, wato
Ya ƙarasa ne?
In ƙarasa ne? In ƙarasa?
Magana ne, a ban san me yake nufi a.
Malam,
Eh, to shine.
A shi ne nace ban ƙarasa ba.
Mun ƙara masa minti 2, kai ma minti 2.
Fa ma huwa illa an narahu, Ya ce daga zaran mun ga Ibn Taymiyya, fama huwa illa narahu, daga zaran mun gan shi, sai ya ce wa nasma'u kalamahu, muka ji zancensa, fa yazhabu zalika kulluhu, wannan abin da muke ji na kunci da me sai ya tafi. Sai ya ce wayan qalibu inshirahan, ya zamanto wani inshirahi aka samu, wa quwwatan wa yaqinan wa tumaninatan, a samu kuwa da yaqini da tumanina. Ga mahallin shayi, sai ya ce fa subhanallazi ashhada ibadahu jannatahu qabla liqaihi, tsarki ya tabbata wa fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqaihi, tsarki ya tabbata wa ubangijin da ya nuna wa bayinsa aljannarsa kafin mutuwarsa. Yana ɗaukan Ibnu Taymiyya shi kansa a mazaunin aljanna ne a nan. Kai ma ina so ka tashi, wannan yana daga cikin karamomi. Karamomi shine me? Gaba ɗaya ma ba wai ka shiga aljannan ba, ka gan shi a mazaunin cewa shi kansa aljanna ne. Minti 2 na yi? So sa'an nan yana ɗaya daga cikin, bayan haka, kamar yadda malam ya kawo a ciki, yake cewa an tambayi Ibnu Taymiyya, da aka tambaye shi Ibnu Taymiyya, aka zo ana yayi musulmai suna yaƙi da tar, suna yaƙi tatar, sai aka ce Ibnu Taymiyya daga cikin karamominsa, Ibnu Taymiyya ya ce ya rantse so 70, ya ce musulmai su za su yi nasara. Fa yuqalu lahu qul insha Allah, ka ce insha Allah. So 70 ana cewa ka ce insha Allah. Ya ce insha Allah ta haqiqan la ta'liqan, na ce insha Allah ta haqiqan, dole sai Allah ya yi, la ta'liqan, ba na yi ta'allukin abin da insha Allah ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin karamominsa. Daga cikin karamominsa har ya kai yana yi wa Allah dole. In an zo sai a yi mana bayanin wannan.
Na'am, bismillah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana da aka kawo na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ina fata an gane. Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya masa gafara, yayi magana akan cewa wa kunna idha ishtadda bina al-khawf wa sa'at minna adh-dhunun wa daqat bina al-ardu atainahu. Bayanin da yake ba irin yadda malam ko bayani ba ne. Duniya takan yi mutum kunci, hankalin mutum ya tashi, ya ji zuciyarsa tana fisgan shi, amma akwai malami wanda ya maka wa'azi, ya maka nasiha. Abin da ke magana kenan. Sukan je kurkuku je Ibnu Taymiyya domin su ji wa'azin shi, su ji nasihan shi, sai ya musu wannan kunci da suke ji da fisga da zuniya take musu. Cewa da yake yi, godiya tabbata ga Allah wanda ya nuna wa bayinsa aljannarsa kafin mene. Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyya na cewa, Ibnu Qayyim cikin wannan littafi Alwabil Sayyib, sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah taqaddasa Allah ruhahu yaqul inna fi dunya janna. A cikin duniya akwai mene? Aljanna. Wanda bai shige ta ba zai shiga aljanna la'ira ba. Me yake nufi da wannan aljanna? Nutsuwa da Allah ke sa wa ɗan adam a zuciyarsa, ƙarfin imani da kwanciyar hankali, kamar yadda yana kurkuku yana cewa ana jannati wa bustani fi sadari, aljanna na da gona na. Aljanna me take nufi ne? Gona ta nufin lambu. Yana nufin ita jin daɗinsa da nutsuwarsa yana cikin mene? Zuciyarsa. Don haka ba wai yana magana ne akan wai aljanna wai cewa kaza ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To jama'a, assalamu alaikum.
Akwai sauran minti ɗaya.
Okay.
Assalamu alaikum. A'a, bai ce time ba. Assalamu alaikum rahmatullah. Kamar yadda malam yake ta yayi ta ƙoƙarin kawowa a ciki, akwai abin da aka tambayi malam da ya taso sai ya ce ya karanta, musamman maganarsa na ƙarshe. Da ya faɗa sai ya ce ka je ka duba. Mu bambanta cewa tambaya da kuma abin da yake a ciki. Tambaya shine in an tambaye kai ka ce mun je in duba. In kuma kana son ka yi magana ne, to sai ka faɗi ka karanta shi a ciki.
To alhamdulillah.
Wannan shine.
Insha Allah jama'a, dama a wannan zama da muke yi ba wai za a ce wane ko ya ƙure wane ko kamar yadda muka faɗa farkon sharadi. Saboda haka wannan maudu'i an riga da an yi treating ɗinsa, ya rage wa sauran jama'a kowa ya je ya duba ya ga ina ne ya fi fahimta kuma ya karatu. Yanzu nan gaba za mu ci gaba da maudu'inmu na gaba. Kai tsaye za mu shiga maudu'i na gaba insha Allah.